Assalamu alaikum masu sauraro.
Yayin da Balulu bin Kamis ya ji irin wannan kirari da aka yi masa, sai jikinsa ya kama tsuma. Cikin hanzari ya miƙe ya ɗau garkuwarsa da takobinsa ya daka tsalle ya duro ƙasa daga kan aljani Kamusaini. Ko da ya dira kan ƙasa sai wata irin ƙura ta tashi tamkar doki ya yi sukuwa. Balulu bin Kamis ya kasance narkeken ƙato mai tsawon gaske, kakkaura ne kuma murɗaɗɗe. Ko da ya tsaya gaban jarumi Harun sai gashi ya yi masa ƙerere domin iya cibiyarsa kan Harun ya tsaya. Balulu ya ja da baya kaɗan ya kalli jarumi Harun sheƙeƙe cikin alamun raini. Ya bushe da mahaukaciyar dariya, shi kuwa jarumi Harun sai ya matsa gaba ya sanya ƙafarsa cikin sawun ƙafar Balulu. Sai ya ga zai iya saka ƙafafun mutum uku a ciki saboda faɗin sawun. Harun ya ce a ransa, tabɗi jam, amma Allah ya yi babbar halitta. Wannan ƙaton fa sai na yi da gaske a kansa, in ba haka ba sai na ji kunya. Kafin ya gama wannan tunani a ransa, tuni Balulu ya kawo masa wawan sara da nufin ya guntule masa kai. In ban da jarumi Harun ya kasance mai tsananin zafin nama da tuni kansa na ƙas. Cikin bajinta ya sunkuya ya kauce wa saran, takwabin ta bugi iska, ji kake fu wani irin huci ya ratsa. Nan fa aka fara ɗauke ba daɗi. Balulu ya yi ta kai wa Harun sara da suka, shi kuwa ya yi ta karewa da gocewa. Sai da aka shafe kusan rabin sa'a a haka ya zamana Balulu ya ƙuntata Harun ya hana shi sakewa, shi kuwa ya kasa maida masa martani. Ko da Harun ya fuskanci cewa idan aka ci gaba da wannan faɗa a haka, tabbas nan da ƙanƙanin lokaci Balulu zai gajiyar da shi kuma ya sami nasara a kansa. Nan take jarumi Harun ya sauya dabarar faɗan ya fara tsalle-tsalle da goce-goce cikin ƙanƙanin lokaci ya tarwatsa ƙarfin Balulu da dabararsa. Da farko sa'ad da Balulu ya ƙuntata Harun, sai su Sarki Sailuf na ta yin shewa da tafi. Amma da suka ga faɗa ya sauya salo sai suka yi tsit kamar ruwa ya ci su. Al'amarin Gimbiya Lasmal kuwa tuni imaninta ya tafi ga jarumi Harun domin iyakar burgewa ya gama burge ta da jarumtakarsa. Nan fa ta sake tsinkewa da al'amarinsa kuma ta ji son ya mamaye zuciyarta gaba ɗaya. Tana cikin kallon gwaninta wato jarumi Harun sai ta ga gaba ɗaya mutanen birnin Nuru Salam ita suke kallo, mazansu da matansu, manya da ƙanana. Ko kaɗan hankalinsu baya kan faɗan da ake tsakanin Sadauki Balulu da jarumi Harun. Nan take ta ji tsikar jikinta na tashi, hankalinta ya dugunzuma ta ce, kai yanzu in ban da shirme na mutane ina abin kallo a tare da ni alhalin ga wanda ya fi ni kyau suna tare da shi kullum. Kamar daga sama sai ta ji an ce, haba Gimbiya, ai bai kamata ki ga laifinsu ba domin kyawunki ya isa kyawu. Kar ki manta da cewa komai kyan ɗa namiji dole kyan ƴa mace ya fi nasa jan hankali. Gimbiya Lasmal ta ɗaga kanta sama da sauri sai ta ga ashe tsuntsu Hamsil ne ke wannan jawabi. Lasmal ta ce, ya kai Hamsil, wani taimako za ka iya mini? A nan ka ɓoye mini fuskata, na gaji da yawan kallon nan. Hamsil ya murmushi ce, kar ki damu, yanzu nan na ji a jikina cewar ƙarfin sirrina ya dawo. Ki sani wannan damar ta samu ne sakamakon sakakin da mutanen garin nan suka yi har suka taru gaba ɗaya a waje guda kuma wajen da ake ta shewa da tafi. A tarihin wannan garin tun da aka gina shi ba a taɓa yin wani taro ba face taron karatun addini ko wa'azi. Hamsil na gan faɗin hakan sai ya busa Lasmal wata iska daga bakinsa. Nan take kayan jikinta suka rikide suka zama na ƙarfe, har fuskarta gaba ɗaya a rufe take da hular ƙarfe. Ba a ganin komai nata face kafar idanunta, hanci da baki. Kawai sai ta shiga cikin kuyanginta ta tsaya tare da su. Yayin da faɗa ya yi tsamari sai ya zamana jarumi Harun ya fara galabaitar da Balulu domin sabon salon faɗan ya wuce saninsa. Kawai sai aka dinga ganin Harun a sama kamar katantanwa. Kwata-kwata in ƙafarsa ta dira ƙasa ba ta wuce daƙiƙa guda sai a ga ya sake yin sama kai ka ce cilla shi ake yi. Kuma daga saman yake kawo Balulu sara ta kowane ɓangare, gabas da yamma, kudu da arewa. Nan fa hankalin Balulu ya rarraba ya rasa ta inda zai kara sara. Bisa hakan ne jarumi Harun ya sami nasarar tsarge jikin Balulu zuwa gida huɗu.
Sai gani aka yi ya sandare ya faɗo ƙasa rikica. Yana faɗuwa gangar jikinsa ta rabu gida huɗu. Ko da ganin haka sai Sallub da Boka Zulbaru suka dubi sauran dakarun nan gaba ɗaya, ya daka masu tsawa ya ce su afka jarumi Harun. Kafin ƙiftawar ido sun duro ƙasa daga kan aljani Kamsaini. Nan suka yi ca akan Harun suka yi masa rubdugu. Shi kuwa sai wanzu a tsakiyarsu tamkar ibilishi ya yi ta ragargaza su. Nan fa wuri ya turnuƙe, banda ƙarajin mazaje da fantsamuwar jini babu abin da ke wakana. Bisa dole ‘yan kallo suka rinƙa ja da baya don kada tsautsayi ya haɗa da su. Wannan shine abin da ke faruwa ga su Sarki Sallub yayin da aljani Kamsaini ya zo giftawa da su ta saman birnin Nurussalam, wato garin su baƙon jarumin da ya bayyana, Sadauki Harun bin Hussein. Al'amarin Larhat, Balhuk, Talazu, Zamar, Lakban da Sadwan, Amrus da Saifulmaut, Jalkas da Manzub kuwa, yayin da suka sami rabin sa'a suna tafiya a sararin samaniya bisa aljani Kashigarbu, sai suka iso wata nahiya mai kyawun gaske. Ita dai wannan nahiya ta ƙunshi manyan dazuzzuka, sahara da kuma manyan garuruwa masu tarin gine-gine iri-iri. Al'amarin da ya ƙawatar da zuciyoyin waɗannan zaratan jarumai kenan har suka ji kwaɗayin su sauka a cikin ɗaya daga cikin garuruwan don su baiwa idanunsu abinci. Dukkaninsu abin da ke cikin ransu kenan, amma sai aka rasa wanda zai fara furta al'amarin a fili. Tsawon 'yan daƙiƙu aka yi shiru, babu wanda ya ce ƙala. Lakaban ne ya katse wannan shirin da cewa, ya ku uwana, shin me zai hana mu sauka a cikin wannan nahiyar domin mu ɗan huta kuma mu yi kallo mu more? Kun san dai an ce tafiya mabuɗin ilimi ce. Ko da jin haka sai Sadwan ya ce, ƙwarai ɗan uwana, maganar ka gaskiya ce, ni ma na goyi batunka. Balhuk ya yi gyaran murya sannan ya ce, gaba ɗayan mu nan kowa a ransa haka yake so, ko ba haka ba ne? Su duka suka dubi Balhuk cikin mamaki banda Larhat. Jalkas ya ce, ya aka yi kasan abin da ke cikin zuciyoyinmu? Ko da jin wannan tambaya sai Balhuk ya bushe da dariya sannan ya ce, shin kun manta ne cewar ni da Larhat matsafa ne? Tuni mun yi bincike mun ga sirrin zuciyoyinku, to ku sani cewa saukar mu a nan ba matsala ba ce, domin babu wani haɗari da zai iya cutar da mu ko ya hana mu ci gaba da tafiya. Amma ya kamata ku sani cewa wajibi ne a kanmu mu isa tsibirin Darul Mahuk a cikin kwanakin da suka gaza 60. Idan muka ɗara haka, buƙatar mu ba za ta biya ba ta mallakar Gimbiya Lasmal. Jalkas ya murmushi ce, tabbas maganar ka gaskiya ce, amma ina son ka sani cewa duk inda muka sauka ba za mu zauna ba sama da tsawon kwana guda ba. In mun kai haka tabbas za mu iya isa tsibirin Darul Mahuk a cikin lokaci. Balhuk ya ce, kai ma ka zo da tsari mai kyau, to amma ina so ka sani cewa haɗarin da ke cikin dazuzzukan nan guda biyar kafin Darul Muhuk ba ƙananun masifu ba ne, za su iya ɓata mana lokaci, don haka zai fi kyau dai mu haƙura da tsaye-tsaye a wasu wuraren. Saiful Maut ya nisa ya ce, duk maganganunku abin dubawa ne, don haka ni ma ga tawa shawarar. Kun ga dai wannan nahiyar da muke ciki ba ƙaramar kyawu gare ta ba, kuma na tabbatar da cewar da wuya mu ga wata nahiya kamar ta. Me zai hana mu sauka a cikinta mu yi kwana 100, in ya so mu tashi mu ci gaba da tafiya? Bisa alƙawarin ba za mu sake tsayawa ba a ko'ina ba har sai mun dangane da dazuzzukan nan biyar. Ko da jin haka sai gaba ɗayansu suka hau cewa ƙwarai kuwa mun yarda da wannan shawara. Ba tare da ɓata wani lokaci ba Larhat ya yi wa aljani Kashigarbu umarni, ya saki fuka-fukansa suka jiyo ƙasa. Ko da suka yi ƙasa sosai sai suka fuskanci cewa za su dira ne a tsakiyar tangamemiyar teku. Iya ganin mutum gabas da yamma, kudu da arewa babu daji, babu gari, sai ruwa ko'ina. Wani abin mamaki shine tsakiyar tekun akwai wani ƙaton tsibiri. A kan tsibirin an gina wani ƙasaitaccen gida da farin jauhar. Ko ina ka duba a cikin gidan sheƙi yake da walwale yana kashe idanu. Yayin da su Larhat suka yi arba da wannan gida sai suka cika da tsananin mamaki. Balhuk ya ce, ku dubi wani abin al'ajabi. Lallai ya kamata mu je mu shiga wannan gida don mu ga hatsabibin da ke cikinsa. Ba tare da ɗayansu ya yi musu ba aka durfafi wannan tsibiran. Cikin ƙanƙanin lokaci aljani Kashigarbu ya dire su a kan tsibiran.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube.